Zuwa ga hayatu zaujiya, wato fita daga rayuwa ta ba aure zuwa ga rayuwa arziki na aure. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya sa albarka cikin wannan haɗuwa. Muna ce ma waɗannan ma'aurata, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Wannan ita ce addu'ar da manzanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake yi wa waɗanda suka samu ƙaruwa na aure. Abu na gaba, a kafin in ba da shawarin da zan bayar kaɗai in koma in zauna, kamar yadda aka sani, akwai malamina, babban yayana, Professor Mansur Isa Yalwa, wanda shi ya kamata a ce ya zo, amma saboda yanayi na uzuri na abin tahowa, wato tafiyar bata yiwu ba, shi ne malam ya ba ƙaninsa kuma almajirinsa umarni cewa in kasance a tare da ku don gabatar da shawarwari ko 'yan nasihohi kaɗan ga ainihin ma'aurata. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa albarka a cikin wannan aure. Kamar yadda Allah ya riga ya karanta mana aya, yadda Allah Ta'ala ya halice mu da asalin halittar mu, dalilin da Allah ya sa ya yi, ya so sai yi mu mata gaba ɗaya, amma saboda hikima ta Allah sai ya halice mu maza, sai ya halice mu mata. Akwai maza a cikinmu, akwai mata a cikinmu, kuma kowane gefe baya iya samun natsuwa, baya iya samun cika idan ba tare da ɗaya gefen ba. Don haka yin mu maza da mata hikima ce ta Allah Subhanahu wa Ta'ala, bal aya ce daga cikin ayoyin Allah. To kasancewa aure aka yi, waɗanda suka yi auren nan za su shiga cikin sabuwar rayuwa. To bayan mun yi musu addu'a, za mu ba su 'yan shawarwari wanda muke ganin insha Allahu Ta'ala za su amfane su. Kamar yadda aka sani, Allah Tabaraka wa Ta'ala shine ya shar'anta a yi aure. Allah Ta'ala shine ya sa ya ba da dama a yi aure domin a samu zuriya. Duk wanda yake zaune a wannan farfajiya yana gode wa Allah ne domin an haife shi dalilin aure. Eh, Bahaushe yana cewa wai da uba ake ado ba da riga ba. Wato wata magana ce Bahaushe yake yi cewa mutum a ce ga mahaifinsa, wannan shine abun alfahari gare shi, maimakon a ce ya sa riga mai tsada, ya sa kaza mai tsada, amma ba a san wane ne mahaifinsa ba. Don haka alfahari da jin daɗi na bawa shine a ce an yi aure an haife shi. Wannan aure da aka yi, muna roƙon Allah ya sa albarka a ciki. Allah ya sa albarka a ciki. Allah ya zaunar da su lafiya. Allah ya ba su haƙurin zama da juna. Babu ko shakka a cikin aure idan an yi, akwai shugaba, akwai wanda ake shugabanta. Shi Allah shi ne ya tsara haka. A musulunci mace ba cewa aka yi tana ƙasa da namiji ba, a'a, wajen haƙƙi Alƙur'ani ya tabbatar da haƙƙin mace da haƙƙin namiji ɗaya ne. Amma akwai wani abu da Allah ya yi wa maza akan mata, shine daraja. Allah Ta'ala ke cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa.
الرجال قوامون على النساء.
Sai ya ce
بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Sai gaba ya ce
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. إن الله كان عليا كبيرا.
Idan ka bi wannan aya, aya ce mai tsawo, Za ta nuna ma abubuwa da dama na saƙo da ke wato tsakanin namiji da mace da kuma yadda za a zauna lafiya a ainihin gidan aure. To, barakallahu fi. To zo, an jima za a baka dama sai ka karanta Alkur'ani ko? Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Masha Allah. Aka ce bismillahi. Zo ka ce bismillahi.
Bismillahi.
To kai kuma ka ce Allahu akbar.
Allahu
To ku nemi wuri ku zauna. Allah ya muku albarka. ‘Yan uwa, wannan aya da muka ji, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Allah ya ce maza su suke tsaye akan mata. Allah ya ba su qawama. Allah ya sa maza su ne masu kula da mata. Allah ya sa maza su ne suke sa ido akan mata da kai komansu, su za su ba su abinci, su za su lura da su, su za su tsawata masu, su za su kula da su, su za su tsare su idan hadari ya taso. Idan yaƙi ya taso, namiji ne yake ba da ƙirjinsa a harba don ya kare mace. Duk abin da ya taso na hadari, namiji ne zai tunkare shi. Don haka Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Allah ya ce maza su ne tsaye akan mata a matsayin waɗanda suke jagoranci. Sai Allah ya ce bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd, saboda yadda Allah ya fifita ɓangare akan ɓangare. Allah ya fifita halittar ɗa namiji akan halittar ɗiya mace. Sai ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, saboda abin da mazajen suke ciyarwa daga dukiyarsu. Idan matarka tana aikin gwamnati, tana ɗaukar albashi, ba inda aka ce ta taya ka biyan school fees, ba inda aka faɗi haka. Ba inda aka ce matarka ta taya ka siyo abinci, ba inda aka faɗi haka. Kai ne namiji, ko mun talaucinka, ko faskare kake yi, ko mun ƙarancin arzikinka, kai ne za ka riƙe gidanka, kai za ka yi mata zane, kai za ka bata komai da take buƙata a rayuwa. In ta ga dama ta taimaka mata, ta taimaka maka, Allah ya saka mata da alkhairi. Amma kai Allah ya ce kake yi. Wa bima anfaqu min amwalihim. Idan mun dubi wannan aya, ba Allah kadai ya ba ɗa namiji shugabanci ba, sai da ya ɗora masa nauyi. Ba shugabancin kawai ya bashi ba, ya ɗora masa nauyi. Namiji yana zama namiji ne idan namiji ya tsaya a gidansa, ya zama cewa shi ke tsaye a kan gidansa, shi ke tsaye da abubuwan da Allah ya ɗora masa. Hatta a wajen ciyarwa, manzon mu Annabi Muhammad ya kasance babu wanda ya kai shi cikin mazaje, ba wanda ya kai Annabi kula da iyalinsa. Shi yasa Annabi ya ce khairukum khairukum li ahlihi, wanda ya fi ku, in ji manzon Allah, ya ce wanda ya fi ku a wurin iyalinsa, duk mutumin da matarsa ta fi jin daɗinsa, Annabi ya ce shi ya fi ku a cikin mazaje. Sai Annabi ya ce wa ana khairukum li ahli, ni kuma ni ne na fi ku a wurin iyalina. Don haka Annabi ya samu shakawa, ya samu kawo ƙorafi daban-daban na mata. Daga cikin ƙorafin da mata suka kawo wa Annabi, hada ƙorafin rashin kula. A samu namiji wanda yake da tsaurin hannu, wanda yake da hannun 'yan dambe, wanda baya da sakin hannu, wanda baya iya ba mace abin da take buƙata. Eh, ana ganewa? Hannun 'yan dambe. Mata ba su son rowa. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu Abu Sufyan, sarkin Makka, yana ɗaya daga cikin mazajen da suke da ƙarancin ciyar da gida, har matarsa ta kawo ƙaransa wajen manzon Allah, ta ce ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, inna Aba Sufiyana rajulun shahihun. Ta ce lalle mijina Abu Sufiyan mutum ne mai rowa. Annabi take gaya mawa, kuma wannan Abu Sufiyan ba fa talaka ba ne, ko a jahiliya shine sarkin Makka gaba ɗaya. Amma matar shi ta ce inna Aba Sufiyana rajulun shahihun, Abu Sufiyan mutum ne marowaci, mutum ne yana da rowa, la yudini minan nafaqati ma yakfini. Tace baya bani abincin da zai ishe ni ya ishi 'ya'yana. Fa hal alayya junahun in akhastu min malihi bi ghairi iznihi? Tace ya Rasulullah, ina da laifi idan na ɗiba cikin dukiyarsa, tunda akwai abin da za mu ci da 'ya'yana, na yi laifi? Annabi ya bata izini, ya ce khudhi min malihi ma yakfiki wa yakfi baniki. Annabi ya ce ki ɗiba cikin dukiyarsa abin da zai ishe ki ya ishi 'ya'yanki, kar ki zauna da yunwa. Idan Annabi zai ba mace dama Ta shiga dukiyar mijinta ta ɗebi abin da zai ishe ta, magana ba ƙarama ba ce. Muna gane wannan? Magana ba ƙarama ba ce. Don haka Allah ya sanya ka shugaba ne akan mace, ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, saboda abin da maza suke ciyarwa daga dukiyarsu. Daga inda aka samu gazawa a wajenka a matsayinka na ɗa namiji, to tun daga nan ka riga ka faɗi, faɗuwar da ba za ka ƙara tashi ba sai idan ka gyara halinka. Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu. Babu ko shakka, idan ka yi aure, ka sanya wannan cewa za ka ɗauki nauyin matarka kamar yadda aka ambata maka a gaban liman, aka ce daga yau cinta da shanta da tufafinta da duk abin da take buƙata ya tashi daga kan mahaifinta ya dawo kanka. Kuma a gaban liman aka yi, a gaban jama'a aka yi, a masallaci aka yi, kuma ka ce ka ɗauka. To tun daga ran nan nauyi ya riga ya hayo me ya hayo a wuyanka. Wannan mutum ya san haka, kuma ya sani ranar tashin alkiyama babu ko shakka Allah zai tambaye shi. Da fatan mazaje za mu kiyaye wannan haƙƙi. Shawarar da za mu ba ango, akwai abin da ake cewa ranar farko, akwai abin da ake cewa makon farko, akwai abin da ake cewa watan farko. Malaman musulunci suka ce akwai abubuwan da ake kiyayewa ranar da miji zai shiga ɗaki. A sati ɗaya da ka zauna da matarka, akwai abubuwan da za ka lura da su, ka kiyaye, ka tabbata ka yi su. A watan farko da za ka zauna da matarka, akwai abubuwan da ake so mai aure ya tabbata ya yi su. Mafi yawan aurenmu yana samun tangarɗa ne daga ranar farko. Mafi yawan aurenmu yana samun tangarɗa ne daga satin farko. Wani auren a watan farko ya gama samun tangarɗa da zai samu. A ranar farko, da yawan mutane suna yin aure da wata niyya a zuciya, kawai abin da yake gaban shi ishba'ur ragabat a zaujiya, ya ƙosar da buƙatarsa ta gidan aure. Alhali waɗannan abubuwa ba su ne abin da suke farko ba. A lokacin da namiji ya tashi zai shiga ɗakin matarsa, ana son ya riƙe wani abu a hannunsa, ya shiga wa matarsa da wani abu, komin yawan arzikinta, komin yawan arzikinta, duk girman gidan da ta fito, duk matsayin da matarka take a kai, idan za ka shiga ɗakinta ranar farko, ba a so ka shiga hannu haka. Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan namiji zai shiga ɗakin matarsa, zai shiga da wani abu wanda zai ba matarsa, kuma wannan abun matar ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Manzon mu Annabi Muhammad, lokacin da ya auri Ummuna Aisha, da Annabi zai tare a gidansa, sai da Annabi ya je ya nemo nono, madara ta gaske, sannan Annabi ya shiga ɗaki da wannan madara. Sai da aka yi tsawon lokaci, Aisha tana ba mutane labari cewa ranar da Annabi ya shigo wurina, ya shigo min da nono. Kaga bata manta ba. Idan kai ka shiga hannu haka, ba abin da ka shiga da shi, mace ba za ta daina maka wannan gorin ba har ku koma ga Allah, cewa haka nan ka shigo ba komai a hannunka. Ai kaga dai ta saba shan madara a gida, ta saba cin nama a gidansu, amma yau tana so ka girmama ta, ka je ka siyo sweet, ko da sweet ne haka, ka ce, "Amarya ta, gashi na zo miki da sweet," misali. To za ta daɗe tana ganin darajar wannan abin da ka kawo mata a ranar farko. Wannan ɗabi'a ce ta mata, sannan kuma mu sani sunna ce ta manzanmu Annabi Muhammad. Idan namiji ya shiga ɗaki, malamai suka ce farko abin da zai fara da shi shine ya fara da sallah. Idan an yi sa'a, ita ma matar akwai addini tare da ita, ta fahimci musulunci, sai ku zo ku yi sallah tare. Sallah ba doguwa ake yi ba, a'a, sallah ce gajera, raka'a biyu kadai. Idan an yi raka'a biyu, sai ka zo ka zauna, matarka ta kalle ka, kai ma ka kalle ta, sai ka ɗauki hannunka ka ɗaura a kanta, sai ka roƙi Allah: "Ya Allah, ina roƙonka duk wani alherin da ka halicce ta da shi, ya Allah, ka haɗa ni da shi. Duk wani sharrin da ka halicce ta da shi, ya Allah, ka tsare ni daga wannan sharrin." Idan ka gama wannan, to wasu abubuwan da za su biyo baya, wannan ba dole sai na karanta maka ba, amma waɗannan su ne farko. A wannan lokaci ana so miji ya kiyaye kada ya yi abin da zai tsorata matarsa, musamman wanda ya auri budurwa.
Idan ka yi abin da matarka ta tsorata a daren ku na farko, za ta riƙe wannan a zuciya shekara da shekaru, tana ainihin jin tsoron da ka tsorata da shi to ainihin lokacin farko. Idan ka yi aure sabo, lokacin da kake girmama matarka, ita ma tana girmama ka, kana ganin wato kuna ji da soyayya, soyayya tana tsaka da zafi, shine satin farko da aure. Soyayya tana tsaka da zafi, ana tsaka da cin amarci. A wannan lokaci duk dokar da za ka kafa a gidanka, a lokacin za ka bata. Ana tsaka da amarci, a lokacin za ka kafa dokan abin da kake so a riƙa yi da abin da baka so. Babu ko shakka, akwai ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci wanda ake ce masa Shuraihul Qadi, Allah ta'ala ya masa rahama. A lokacin da ya auri wata baiwa Allah da ake cewa Zainab, lokacin da ya zo gida, ita da kanta take tambayarsa cewa, ina so a matsayinka na mijina ka gaya min abubuwan da kake so domin in aikata, ka gaya min abubuwan da baka so domin in kiyaye. Wannan shine abin da ta ainihin roƙa daga gurinsa. To tunda ta tambaye shi cewa ya gaya mata dawa dawa yake so ta yi aboki da shi. Yanzu ka san muna wani zamani da ake magana kan wai musamman 'yan uwa mata, iyayenmu mata su ake zigawa, wai ana maganar human rights, ko matarka tana da yanci, da haka ta ga dama ta yi aboki da namiji ma. E, ƙwarai kuwa, ka ga namiji ya zo gidanka, wannan fa, ta ce abokinta ne. A wanda maguzanci ne, ba musulunci ba ne. Mu musulmai ne, eh, mu musulmai ne, kuma addinin musulunci addini ne mai tsari. Su bai yiwa mu yi abin da muka ga dama, abin da Allah yake so mu yi shi za mu yi. Yanzu wannan yarinya ce budurwa aka kawo ta gidan miji, take cewa mijinta, ka gaya min abin da kake so in aikata in aikata, ka gaya min abin da ba ka so don in bari, ka gaya min mutanen da kake so in yi aboki da su, ka gaya min wanda ba ka so in yi aboki da su. Jama'a, saboda Allah, an yi niyyar zaman aure lafiya ko ba yi niyya ba? An yi niyya. Tun a nan ka gane cewa ta zo zaman aure ne, ta zo ibada ne. Ya ce tun da kin tambaye ni, ya ce banu fulan gidan wani, wa banu fulan da gidan wani, wa banu fulan. Ya lissafa wasu gidaje, ya ce ƙaumun salihu, mutanen kirki ne. Idan kin yi aboki da su, za ki zama mutumiyar kirki fiye da yadda kike. Wa amma banu fulan, amma gidan wani, wa banu fulan, da gidan wane, ƙaumu su'in, ba mutanen kirki ba ne, kar ki haɗe da su. Idan kin haɗe da su za ki lalace. Kaga tun nan an shirya mai zaman aure wanda zai ɗore. Wannan kaga abinda baka so tun a makon farko ka tsawata wa matarka cewa baka son kaza, baka son kaza. Ita kuma ta ji tsoron Allah, ta sani ƙarƙashinka take, aljannata yana ƙarƙashinka. Muna gaya wa mata wannan, kowane ne mahaifinki, kowace ce mahaifiyarki, kowane ne kike takama da shi a duniya, duk wata daraja da kike da ita, shin kin kai Fadima diyar Annabi Muhammad? Akwai haɗi? Babu haɗi ko? Annabi ya ce wa Fadima, ya ke ‘yata Fatima, ki roƙe ni abin da kike so a cikin dukiyata in baki. Salini min mali ma shi'ti. Duk abin da kike so ki roƙa a dukiyata, ki roƙa in baki. Idan aka je lahira, Annabi ya ce wa Fatima, idan aka je lahira, fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Annabi ya ce ba abin da zan iya miki, ba na iya kwataki, ba ban iya tsaya maki, babu abin da zan iya maki. Annabi yake gaya wa diyarsa, ya nuna mata cewa kina iya shiga aljanna ne kawai ta hanyar biyayya ga mijinki. Shi yasa lokacin da Fatima ta zo wajen manzon Allah ta ce, ya Rasulallah, ina shan wahala a gidan miji, a bani sadaka baiwa tana taya ni aikin gida, wanke-wanke da nikan abinci da sauransu. Annabi ya ce, a'a, je ki wa mijinki hidima da kanki domin ki samu aljanna. Wannan ɗiyan manzon Allah ke, ki wa mijinki hidima da hannunki don ki samu aljanna. Idan gata ne, Wallahi duk duniya babu wanda ya kai gatan Fatima, shugaban matan aljanna gaba ɗaya. Amma Annabi ya ce je ki mijinki hidima. Ita fa wannan Fatiman da ake faɗa, saboda gata Annabi ya ce Fatima qita'atun minni. Annabi ya ce wata tsoka ce daga jikina, idan aka ɓata mata raina yana ɓaci, idan aka taɓa ta, Annabi ya ce ni aka taɓa. Amma duk da haka Annabi ya ce ta je ta yi wa mijinta hidima, ta je ta kula da mijinta domin ta samu aljanna. Da wannan muke kira ga mace, aure ibada ne, aure ibada ne, aure ibada ne. Ki tsaya ki wa mijinki hidima iya abin da kike iyawa domin ki samu aljanna a filin alkiyama. Akwai abubuwa guda huɗu zan gaya mana, koda guda biyu ne ɓangaren iyaye mata, kuma yana so ku saurare da kyau. Mafi yawan matsalolin mata a gidan aure, mafi yawan matsalan mace a gidan aure tana samun matsala ne a lokacin da bakinta ya fi namijinta tsawo. Haka kawai shi. Ga ƙa'ida, idan mijinki ransa ya ɓaci yana magana, ke kuma ki ja baki ki shiru. Duk macen da ta riƙe wannan za ta zauna lafiya. Idan mijinki ran shi ya ɓaci yana magana, ransa ya ɓaci, to fa yanzu shaidan ya riga ya zuga shi. Ke kuma taimakon da zaki masa, sai ki ja bakin ki ki shiru. Jan baki ki shiru ba abu ba ne mai wahala, za ki iya. So da wannan nake kira ga iyayenmu mata, ƙannenmu mata da waɗanda suke yayyenmu a gidan aure, a yi ƙoƙari a kiyaye wannan gaba. Baya halatta mijinki yana cewa eh, mijinki yana cewa a'a, ke ma kina cewa eh, kina cewa a'a, wane ne jagora a gidan? Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu shine ba da haƙuri. Da yawan mata suna samun matsala ne a gidan aure saboda ba sa iya ba da haƙuri. Ta saba wa miji, ransa ya ɓaci, wancan ya abin da kika min ban ji daɗi ba, ba ta iya buɗe baki ta ce don Allah ka yi mai haƙuri. Da yawan mata ba su iya wannan. Bahaushe yana cewa matar na tuba ba ta rasa mijin aure. An gane karatu? Matar na tuba ba ta rasa mijin aure. Wannan karatu ne dunkule. Daga ciki akwai ƙorafi. Matsalolin da mata suke samu, akwai matsalar ƙorafi. Idan aka ce ƙorafi, yawan yau baka sai man kaza ba, yaushe rabon da kai mani ɗinki, yaushe rabon da ka sai man kaza. To wannan yawan ƙorafi daga wajen mace baya taimakawa a wajen aure. Daga ciki akwai godiya. Godiya, manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce man la yashkurin nas la yashkurillah. Wanda baya gode wa mutane idan sun yi masa wani alkhairi, baya gode wa mutane in sun masa alkhairi, ba zai gode wa Allah ba. Idan mijinki ya miki abu, ko yaya kankantarsa yake, ki ce masa wane na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa. Ana ganewa? Wannan daga cikin abin da yake taimakon mata. Shi namiji yana son a ce mai an gode. To wata matar tana ganin in ta ce ta gode ta faɗi. To wannan yana daga cikin ababen da ya kamata iyayenmu mata ku kiyaye a gidajen aure, ku taimaka wa mazaje wajen ganin auratayya sun wato sun ɗore kuma sun miƙe daidai, sun tafi yadda ake so. Idan muka yi haka, insha Allah za a samu zuriya ta gari. Kamar yadda muka sani, auren nan abu ne wanda shari'a ta zo da shi, abu ne wanda muke alfahari da shi, abu ne wanda muke gode wa Allah da ya yi mu ko ya halicce mu ya kawo mu wannan duniya ta dalilin aure. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin littafinsa Alƙur'ani ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها.
Sai ya ce
وجعل بينكم مودة ورحمة.
Inna fi zalika.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah ta'ala ya ce daga cikin ayoyin Allah ya halitta muku daga gare ku mata, sai ce litaskunu ilaiha, don ku samu natsuwa. Idan mace ba a samu natsuwa a kanta ba, ba ta zama mace ba. In dai mace ba a samu natsuwa da ita a gidan aure ba, ba ta zama mace ba. Domin Allah ya ce litaskunu ilaiha, don ku samu natsuwa ga matan. Allah ya ce waja'ala bainakum, Allah ya sanya tsakaninku da matan naku, sai ce mawaddatan, soyayya, danƙon soyayya, wa rahama, da tausayi. Malamai suka ce a aure ana so soyayyan mace tafi soyayyan namiji yawa, tausayin namiji ya fi tausayin mace yawa. Idan aka samu haka, aure zai zauna lafiya. Ita mace ta riƙa nuna wa namiji soyayya, sai hankalinsa gaba ɗaya ya tashi daga kan wata mace ya dawo kanki, saboda duk abin da zai gani a waje na soyayya yana gani a wurin matarsa. Ana son mace ta nuna wa namiji soyayya, kuma ko da shekaru sun miƙa, ana so a riƙa yin soyayya tsakanin mata da miji ko da suna da shekaru. Mace ta nuna wa mijinta ƙauna, ta nuna mai duk duniya ta fi kowa son shi. Haka nan ake so mace ta yi. Shi kuma namiji ya riƙa tausaya wa mace. Kar ka dawo gida baki gyara kaza ba, baki wanke kaza ba, na ce ki yi kaza, wannan ma baki yi ba, sai ka ruɗa ta. Ana so ka nuna wa mace tausayi, ka nuna wa mace jin kai, ka nuna wa mace cewa kai ɗin nan namiji ne, kana iya ba da rayuwarka don kare rayuwarta. Ka ba mace abin da ake ce shu'ur, wato ta ji aman da yaran naku security, ce kai ne tsaronta, ta ce kai ne tsaronta. Idan tana tare da kai, tana jin duk duniya ba abin da zai same ta, saboda tana tare da kai. Idan matarka tana ganin kai ne matsalarta, kai ne tashin hankalinta, kai ne damuwarta, ai baka zama namiji ba. Da wannan muke kira ga ainihin ma'aurata, muna ba ku shawara guda ɗaya ta ƙarshe. Lokacin da kuka tashi za ku auri juna, sai da kuka koma wurin iyaye, kuka koma wajen malamai. To duk abin da ya taso a cikin wannan aure naku na rashin jituwa, ku koma ga iyayenku, ku koma ga magabatanku, ku koma ga malamanku don samun shawara. Ba don komi ba, domin nan ne kuka je. Bahaushe yana cewa ta inda aka hau ta nan ake sauka. Kar a wayi gari wani hukunci ya zartu ko wani abu mara daɗi ya taso, sai dai iyaye su samu labari wai wai an yi kaza. Wannan ya saɓawa shari'a. Da fatan za a kiyaye. Na san taro ne, akwai da dama da suke son su ainihin tofa albarkacin bakinsu, don haka ba za mu zaƙe da yawa ba. Muna wa amare da anguna duk muna muku fatan alkhairi. Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka cikin wannan aure. Allah ya sa a zauna lafiya. Allah ta'ala ya ba da haƙurin zama. Allah muke roƙo ya kawo zuriya tayyiba. Allah muke roƙo ya kawo zuriya ta gari. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.